Jama'a, Assalamu alaikum. Ga labaran duniya tare da ni mai karantawa Zainab Bashir. Daga nan tashar talabijin ta yanar gizo ta Hausa Plus. Amma da farko ga kanunsu. Tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Kaduna ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Isa Ashiru, ya ce har yanzu jam'iyyar PDP tana nan da ƙarfinta. Gwamna Caleb Mutfwang ya bayyana matakan da suke ɗauka akan kisan matafiya a jihar Plateau. Kotu ta bayar da umarnin mayar da Sanata Natasha akan kujerarta. Hamas ta ce tana duba batun shawarar tsagaita wuta. Ambaliya ta sanadiyar akalla mutane 24 a Texas a Amurka. A yau muna Asabar, 10 ga watan Muharram 1447, wanda ya daidai da 5 ga watan Yuli shekara ta 2025. Ga cikakkun labarun. Yayin da fagen siyasa a Najeriya ke ci gaba da ɗaukar ɗumi, wasu manyan 'yan siyasa a babbar jam'iyyar adawa ta PDP sun nanata cewa har yanzu jam'iyyar tana nan da ƙarfinta kuma a dunƙule.
Yayin da fagen siyasar Najeriya ke ci gaba da ɗaukar ɗumi, wasu manyan 'yan siyasa a babbar jam'iyyar adawa ta PDP sun nanata cewa har yanzu jam'iyyar tana nan da ƙarfinta kuma a dunƙule. Shugabannin jam'iyyar sun kuma ce ana ci gaba da shirye-shiryen babban taron jam'iyyar don zaɓen shugabanni da za su ja ragamarta. Ya ce a baya an yi ta samun hatsaniya tsakanin 'yan jam'iyyarsu, amma zuwa yanzu sun samu nasarar warware waɗannan rikice-rikice, ba su da wata matsala a halin yanzu. Ya ƙara da cewa su 'yan jam'iyyar PDP ne, ba su cikin wata haɗaka, kuma ba laifi ba ne idan 'yan haɗakar sun zo don su haɗa kai wajen kayar da gwamnatin da ke mulki yanzu domin ceton al'ummar Najeriya kan halin da suka tsinci kansu.
Gwamna Caleb Mutfwang na jihar Filato a Najeriya ya ce gwamnatinsa tana aiki tare da mahukunta a jihar Kaduna domin sanin abin da za su yi wa dangin matafiya da aka kashe kwanakin baya a jiharsa, waɗanda 'yan asalin garin Zaria ne.
Gwamna Caleb Mutfwang na jihar Filato a Najeriya ya ce gwamnatinsa tana aiki tare da mahukunta a jihar Kaduna domin sanin abin da za su yi wa dangin matafiyan da aka kashe kwanakin bayan nan a jiharsa, waɗanda 'yan asalin garin Zaria ne. Gwamnan ya kuma ce rikice-rikice masu nasaba da rashin yardar da ke tsakanin mabiya addinai da ƙabilu daban-daban, wanda kuma a wasu lokuta kan ritsa da matafiya da ba su ji ba su gani ba, ba lallai ne a iya kawo ƙarshen su cikin ƙanƙanin lokaci ba. A hirarsa da kafafen yada labarai, Gwamna Mutfwang ya ce sun ɗauki matakan da suka dace a game da kisan mutanen, musamman domin ganin an yi wa iyalan waɗanda aka kashe adalci. Ya ƙara da cewa daga cikin matakan sun haɗa da tawaga ta musamman ranar Lahadin da ta gabata a ƙarƙashin shugabancin Mai Martaba Sarkin Wase zuwa jaje wa shi Sarkin Zaria, sun je kuma sun dawo lafiya.
A Najeriya, babbar kotun tarayya a Abuja ta ba da umarnin mayar da sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya, wato Sanata Natasha Akpoti Uduaghan, akan kujerarta.
A Najeriya, babbar kotun tarayya a Abuja ta bayar da umarnin mayar da sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya, wato Natasha Akpoti Uduaghan, kan kujerarta. A watan Maris ne aka dakatar da Natasha na tsawon watanni 6 saboda zarginta da karya ka'idojin majalisar tarayya, kwanaki bayan ta ƙi amincewa da sauya mata wurin zama da shugaban majalisar dattawa, Sanata Godswill Akpabio, ya yi a zauren. Daga nan ne kuma Natasha ta zargi Akpabio da ƙoƙarin cin zarafinta, har ma ta kai ƙara zuwa gaban Majalisar Ɗinkin Duniya yayin wata taro na mata 'yan majalisu. A zaman kotu na jiya Juma'a da Justice Binta Nyako ta jagoranta, ta bayyana yankewa Natasha hukuncin dakatarwa na watanni 6 da majalisa ta yi a matsayin wanda ya wuce gona da iri. A cewar kotun, tun da 'yan majalisu na da jimillar kwanaki 181 da suke zama domin gudanar da ayyukansu, dakatar da 'yar majalisa na tsawon watanni kamar tauye 'yancin da al'ummar yankin take da shi ne. Nyako ta ce duk da cewa majalisa na da damar ladabtar da mambobinta, amma bai kamata takunkumin ya wuce ƙa'ida ba da har za a dakatar da 'yancin da wani yanki ke da shi ba na wakilci.
Hamas ta ce ta gabatar da matsayarta ga masu shiga tsakani game da shawarar tsagaita wuta a Gaza, sai dai bata tabbatar da ko za ta amince da sharuɗɗan shawarar ba.
Hamas ta ce ta gabatar da matsayarta ga masu shiga tsakani game da shawarar tsagaita wuta a Gaza, sai dai bata tabbatar da ko za ta amince da sharuɗɗan shawarar ba.
Wani babban jami'in Falasɗinawa ya shaida wa manema labaru cewa Hamas ta buƙaci a yi muhimman sauye-sauye guda uku. Tana nema a gaggauta kawo ƙarshen ayyukan gidauniyar agaji ta Gaza mai samun goyon bayan Amurka da Isra'ila. Tana kuma son sojojin Isra'ila su janye daga wuraren da suke riƙe da su kafin matakin tsagaita wuta na ƙarshe da aka cimma a watan Maris. A cewar manema labaru, Hamas ta ce tana neman tabbaci daga Amurka cewa Isra'ila ba za ta ci gaba da lugudan wuta ba idan ba a cimma matsaya ta dindindin ba bayan cikar wa'adin yarjejeniyar tsagaita wutar.
Ana ci gaba da gudanar da gagarumin aikin ceto a jihar Texas da ke Amurka bayan da ambaliyar ruwa ta yi sanadiyyar mutuwar akalla mutane 24.
Ana ci gaba da gudanar da gagarumin aikin ceto a jihar Texas da ke Amurka bayan da ambaliyar ruwa ta sanadiyyar mutuwar akalla mutane 24. Ruwan kogin Guadalupe ya karu da mita 8 cikin mintuna 45 kacal a cikin dare. Jirage masu saukar ungulu sun dukufa wajen kuɓutar da mutanen da suka haye saman bishiyoyi domin su tsira da ransu. Daga cikin waɗanda ba a ji ɗuriyarsu ba har da tawagar wasu 'yan mata da suke wani sansani a gaɓar kogin. Gwamnan Texas wato Greg Abbott ya bayyana lamarin a matsayin babban iftila'i kuma tuni ya ayyana dokar ta ɓaci domin a ƙara haɓaka ayyukan agaji.
Duka-duka anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu yi sallama da ku, ga bitar kanunsu. Kun ji cewa tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Kaduna ƙarƙashin jam'iyyar PDP Isa Ashiru ya ce har yanzu jam'iyyar PDP tana nan da ƙarfinta. Haka ma gwamna Caleb Mutfwang ya bayyana matakan da suke ɗauka akan kisan matafiya a jihar Filato. Kun ji cewa kotu ta bayar da umarnin mayar da Sanata Natasha akan kujerarta. A sashen labarunmu na ƙetare kuwa, Hamas ta ce tana duba batun shawarar tsagaita wuta. A ƙarshe kuma mun kawo muku cewa ambaliya ta yi sanadiyyar akalla mutane 24 a Texas ta Amurka. A madadin injiniya da masu ɗaukar hoto da ni da na gabatar, Zainab Bashir, nake cewa wassalamu alaikum.